Barkamu da wannan lokaci. Sunana Abubakar Maccido Maradun, ga kuma takaitattun labaran na Aminiya. Gwamna Babagana Umara Zulum na jihar Borno ya fitar da naira biliyan 1 domin inganta makarantu 10 da ke Maiduguri, babban birnin jihar. Zulum, wanda Musa Kubo ya wakilta a lokacin gabatar da cek ɗin kuɗin a Maiduguri ga shugaban makarantar sakandare 'yan mata ta Yarwa, Falmata Musa, ya ce an gabatar da motocin aiki guda 5 ga sashen ofishin aiwatarwa na jihar na shirin koyo da ƙarfafawa. A nan kuma, ƙungiyar tuntuɓar juna ta Arewa ta ce an kai wani mataki da ba za su sake kai wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kokenta ba a halin da ƙasar nan ke ciki na rashin tsaro. Wannan dai na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da babban sakataren ƙungiyar Murtala Aliyu ya fitar a ranar Litinin a Kaduna, inda suka yi kira ga shugaban da ya duk mai yiwuwa wajen ɗaukar ƙwararan matakai domin kawo ƙarshen matsalar tsaro wanda ake fama da shi, musamman a hare-haren 'yan baya-bayan nan na 'yan ta'adda wanda ake fama da shi a jihohin Arewa. Masu shirin tara bayanan 'yan ƙasa a kan intanet domin samar da ci gaba sun bayyana aniyar su ta haɗa hannu da hukumar ƙidaya ta ƙasa domin ba da tasu gudunmawa wajen aikin ƙidaya da hukumar za ta yi a shekara mai zuwa. Jami'in shirin na ID4D, Musa Odolo Solomon, ne ya bayyana hakan a yayin wata ziyara da ya kai wa shugaban hukumar Isa Kora a hedikwatar da ke Abuja, inda ya tabbatar da cewa za su ba da duk wata gudunmawa da hukumar take buƙata. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce adadin mutanen duniya zai ƙaru zuwa biliyan 8 nan da zuwa 15 ga watan Nuwamba na wannan shekara da muke ciki. Wannan da ya zo ne a daidai lokacin da ake bikin ranar yawan al'umma ta duniya. A cikin wata sanarwa da kakin majalisar da ke Najeriya Hajiya Kore Habib ta fitar a ranar Litinin a Abuja, ta bayyana wa kamfanin dillacin labaran Najeriya NAN cewa hasashen ya nuna cewa ƙasar India ita ce da za ta fi kowace ƙasa duniya yawan mutane zuwa wannan lokaci, sai kuma ƙasar China da za ta zo a mataki na biyu. Sai kuma abin da ya shafi labarin wasanni. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham ta kammala ɗaukar ɗan ƙwallon Brazil Andreas Pereira daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Sai dai ƙungiyar da ke birnin London bata fayyace kan nawa ta ɗauki ɗan ƙwallon ba, amma an fahimci cewa ciniki ya kai har fam miliyan 10 har da wasu tsarabe-tsarabe. Ƙarshen labaran namu kenan. Sunana Abubakar Maccido Maradun.